Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 21 ga watan Agusta shekarar 2022. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Laodikiya kashi na biyu. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Laodikiya kashi na biyu. Inda aka ba mu karatu yana daga Wahayin Yahaya Sura 3 aya 19 zuwa 22 da kuma Karin Magana Sura 3 aya 11 zuwa 12. Wahayin Yahaya Sura 3 aya 19 zuwa 22 da kuma Karin Magana Sura 3 aya 11 zuwa 12. Wahayin Yahaya Sura 3 aya 19 zuwa 22 ya ce, waɗanda nake ƙauna su nake tsawatawa, nake kuma horo, saboda haka sai ku himmatu ka tuba. Gani nan a tsaye a bakin ƙofa ina kwankwasawa, kowa ya ji muryata ya buɗe ƙofar, zan shiga wurinsa, in ci abinci tare da shi kuma shi ma ya ci tare da ni. Duk wanda ya ci nasara zan ba shi izinin zama tare da ni a kursiyana, kamar yadda ni ma na ci nasara na kuma zauna tare da Ubana a kursiyansa. Duk mai kunnen ji ya ji abin da Ruhu yake faɗa wa ikkilisiyoyi. Karin Magana Sura 3 aya 11 da 12. Ɗana, kada ka rena horon Ubangiji, kada kuma ka gaji da gyaransa, gama wanda Ubangiji yake ƙauna yakan yi musu horo, kamar uba ɗan da yake gamsuwa da shi yana masa horo. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Karin Magana Sura 3 aya 11. Karin Magana Sura 3 aya 11. Ɗana, kada ka rena horon Ubangiji, kada ka gaji da horonsa. Karin Magana Sura 3 aya 11. Karin Magana Sura 3 aya 11. Ɗana, kada ka rena horon Ubangiji, kada ka gaji da horonsa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Lawadakiya kashi na biyu. Wasiƙa zuwa ga Ikkilisiyar Lawadakiya kashi na biyu. Kaunataccen Ubangiji, Wahayin Yahaya Sura 3 aya 19, Wahayin Yahaya Sura 3 aya 19 ya ce, duk wanda nake ƙauna ina tsautawa, ina kuma yi musu horo, saboda haka ku himmatu kuma ku tuba. Yesu ya gaya wa Laodikiyawa cewa yana sauta musu da horo domin yana ƙaunarsu. Idan kana son ɗanka, za ka hore shi sa'ad da ya yi kuskure. Uban da ya tsani yaronsa shi ne kawai zai ƙyale shi, wato yaron ya yi duk abin da ya ga dama. Haka kuma uban ya yi shiru. Idan muka dubi Karin Magana Sura 13 aya 24, Karin Magana Sura 13 aya 24 ya ce, wanda ya keɓe sandansa ya ki ɗansa, amma wanda ya kaunace shi yakan yi masu horo. Wato kaunataccen Ubangiji, abin da ake nufi da keɓe sanda a nan, wato mutum ne da ya kamata ana da bulala, wato iyaye ya kamata suna da bulala domin yara, domin a hore su. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna fa horo ba wai mutum ya yi laifi ne kawai ake masa horo ba, a'a, horo shine a turanci ake cewa discipline, wato kaman ana training na yaro kenan. To, don haka idan aka samu iyaye waɗanda sun keɓe bulala sun ajiye shi, ba su horon yaransu, musamman ma idan yara suka yi kuskure, to irin wannan yana nuna cewa ba su kaunan yaran ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, a shekara ta 2020 da na fito na ce Ubangiji yana amfani da ambaliyar korona wajen jawo hankalin duniya zuwa gare shi. Mutane da yawa sun ce ina nufin Allah baya son duniya kuma yana azabtar da su. Ta yaya zan ce baya ƙaunar duniya ba sa'ad da da kansa ya ce a cikin Yahaya Sura 3 aya 16, Yahaya Sura 3 aya 16 cewa yana ƙaunar duniya? Domin yana ƙaunar duniya ne yake horon mu sa'ad da muka yi kuskure. Yana iya ganin ƙarshen tun daga farko, yana iya ganin hallakar da duniya ke kiran kanta ta rashin kula da shi, don haka zai hore mu. Kaunataccen Ubangiji, duk wanda Allah ya kaunace su, to dole ne ku yi tsammanin horo. A sa'ad da Duk lokacin da kuka fita daga cikin nufin sa, domin yana horon waɗanda yake ƙaunar su. Amma sa'ad da Allah ya yanke shawarar barin mutum, yana da haɗari sosai. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan har wa yau an ga cewa Allah yana ba da horo, banda haka idan aka yi laifi ya ba da hukunci, to lalle wannan ya nuna cewa ana tare da shi. Amma idan ya ƙyale ga baki ɗaya, mutum yana abin da ya ga dama, bai ji wani ruhu ya masa magana ba, bai fuskanci kome ba, to lalle wannan ya zama haɗari, domin Ubangiji ya ƙyale shi gaba ɗaya kenan. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan cikin sunan Yesu, amin. Sa'ad da Allah ya yi wa wani gyara sau da yawa amma ya ƙi canjuwa, shi Ubangiji sai ya ƙyale wannan yayin da yake kan hanyar hallaka. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan gargaɗi na zuwa akai-akai amma aka ƙi karɓa, aka ƙi gyara, to Ubangiji Allah yana iya ya ƙyale irin wannan. Idan muka dubi Roma Sura 1 aya 28, Roma Sura 1 aya 28, za mu ga ƙarin bayani akan irin wannan hali tsakanin mutum da Ubangiji. Haka kuma mu dubi Karin Magana Sura 29 aya 1, Karin Magana Sura 29 aya 1. Bari Ubangiji Allah ya zamanto mu zama masu ji duk lokacin da Ubangiji ya hore mu, da kuma idan muka yi kuskure yana horon hukunci, mu zama masu biyayya cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, shin kun kasance kuna watsi da sassautawar Allah akan wani abu da kuke aikatawa da ba daidai ba? Ba da daɗewa ba zai daina jin sassautawa, za a daina jin sassautawa daga gurin Ubangiji, kamar yadda yake a cikin batun Ifraimu, sa'ad da Allah ya ce a ƙyale shi. Za mu ga wannan cikin Hosaya Sura 4 aya 17, Hosaya Sura 4 aya 17. Mun ga misalin inda Ubangiji Allah ya ce a ƙyale Ifraimu, wato ya rabu da shi kenan. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da duk wani abin da zai kawo ga saɓani tsakaninmu da Ubangijin Allahnmu. Amin. Idan Allah ya tsawatarwa mutum, to ya gaugauta komawa gare shi domin ya tuba. Domin idan Ubangiji ya yi shiru ya ƙyale, to wannan mutum ya ƙare kenan. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan muna so mu tsira a ranar tashin ƙiyama, mu zamanto muna masu rai tare da Ubangiji, dole ne mu karɓi duk wata gyara, wata horo da kuma sassautawa da Ubangiji yake bayar domin mu dawo hanya. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka. Amin. Kalma guda ta isa ga masu hikima. Hausawa za su ce idan kunne ta ji, jiki za ta tsira. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka. Amin. Kaunataccen Ubangiji, babban bayani ya ce ku canja al'amuranku nan da nan, Allah ya sauta muku kuma ya hore ku don kada ya bar ku ku hallaka. Babban bayani, a canza al'amura nan da nan. Allah ya sauta mana kuma ya hore mu domin kada mu hallaka. Bari Allah ya ba da ikon moran wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ishaya Sura 60 har zuwa 65. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Ishaya Sura 60 har zuwa 65. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.